ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم لهم أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟ أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون. أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله عما يشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa, dukan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da ƙaddarawarsa ya tara mu a cikin wannan garin na Zauro mai albarka, ba don komai ba sai don wato wa'azi wanda aka tsara ƙarƙashin wata walima. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu a wannan wurin albarka. A gaskiya Malam ya kira in yi wa'azi, amma gaskiya da wahala in samu damar wa'azi ne saboda ɗayan jikin nau sai a hankali. Amma dai zan samu ko da 'yan kalmomi ɗaya zuwa biyu in samu wuri in zauna, malamai suka ci gaba da wa'azi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da muwa. Abin da zan fara da shi wato shine addu'a wato ga mai wannan gida malam, wanda Allah tabaraka wa ta'ala wato ya kaddara abin da ya kaddara har Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddari rayuwarsa ta ƙare a wurin karantarwa ta addini. Babu shakka nan muna ƙarƙashin ƙofar wata makaranta wadda yake makaranta ce wadda ke tana da wato nauyi cikin makarantun da Allah ya hore mana a cikin wannan local government. Saboda kowa san wannan makaranta ta malam, sahiya da yamma baka cimma komai ba ana karatu ba. Saboda kamala Allah ya gafarta mishi, mun yi gwargwaro abin da mu cikin wannan zauren tun yana raye, kuma ina ganin tun rasuwar malam ban dawo zaure gaba yan bayo ba. Amma ba dun wai na manta da malam ba, ina ganin ko shekaran jiya wallahi mu yi tarihin malam da wani bawan Allah. Allah ya gafarta malam, Allah ya sa ya huta, abinda kuma ya bari Allah ya sa ya mishi albarka. Yanzu ga munin garka ta malam, abinda ya rage mana da malam da 'ya'yansa gaba ɗaya sai ne shine addu'a. To muna wannan addu'a Allah ya gafarta masa. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yajma'ana fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Akan wannan kuma zan gina karatu na akan wannan matsala ta karatu. Yan uwa musulmi, mu faɗaka, mu dawo ga hankalinmu da kuma tunaninmu. Rayuwar tana tafiya, al'amari kuma yana lalacewa, sannan al'umma tana nisa da karatu. In za ka gane wannan tun a islamiyya da yaro na secondary ya wace ya bar makaranta kenan. In ka kula makarantun nan zaure da muke da su, musamman ahalin sunna, wallahi sun karanta. Islamiyoyi kuma in ka ta yaro shekara 1, 2, 3, 4, 5, da ya je secondary ya ƙare, ya ban makaranta kenan gaba ɗaya. Dole a samu wata aƙida ta tunkaro mutane a kasa ya za a yi da ita. Saboda haka abinda an wajibi gare ka kai mai ɗa da kai ma ɗan kasancewa akwai ƙalubalen nan zuwa gaba. Muna ganin abin da ya faru a Kano, kafin Kano kuna ganin ƴan Kala Kato da sauran da aƙidu ga sun daban-daban. Wallahi in babu karatu ba a tashi ai karatu ba, iyaka kawai Sunan ɗaya kana malam amma babu zuwa karatu, wallahi ana koma gidan jiya. Saboda ka wajibi ne, dole ne gare mu a tashi a yi karatu, kuma karatu na hakika. Nan zuwa gaba wallahi ba mu sani za mu tarar da shi ba, saboda shi ilimi gaba ɗai babu abin zai riga maka. Shi yasa wani malami ke cewa kafa bil ilmi fi zulumati nura yubayyinu ma fi dunya umura idza tawat al biladu bi nuri ilmin fa ajizu ahluha yamshu qadira. Saboda haka ilimi dole mu tashi mu yi saboda mu kare addinin mu da kuma aqidar mu. Yanzu su malam da ke tafiya, wannan ya tafi, wannan ya tafi, wallahi jailin da zai biyo baya muna malam ne kawai galibi wallahi ba a yi ba. Da za ka tambayi wani ma a ina ke zuwa jan karatu wurare kaza wurare nawa, ka cimma wani zero babu inda ke zuwa. To irin wannan ba ta bullewa. Duk wanda ya kalli muƙabalar da aka yi da su malam Turayon, kai ka san haraka ilimi ce ba har. To Allah tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana. Don haka wajibi ne gare mu mu tashi saboda abin da muke tunkara a gaba ba abin da kamar da nisa wallahi in ba karatu ba. Kuma duk wanda tashi karatu in dai yayi don Allah, Allah zai sa masa hannu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Dama na ce gaskiya ba gano ne ba saboda ina dan jin zazzaɓi zazzaɓi haka malam, saboda haka ina ba shugabanni haƙuri insha Allah zan dakata haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abubakar yau Amurka tare da Alarama Malam Siraju, Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi. Muna addu'a malam Allah ya baka lafiya, kuma Allah subhanahu wataala ya baka ikon yin abin da ya dace da lafiyar da ya baka, da sauran marasa lafiya da suke gida da asibiti. Kamar yadda malam ya addu'a, muna ƙara jaddada addu'a ga malam, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Allah subhanahu wataala mu ma ya kyautata ƙarshen mu idan ta zo. Hakika ita mutuwa hanya ce ta kowa, kowannen mu nan muna nan muna jiranta. Abin da ya dace da mu shine mu shirya mata, mu yi guzuri koyaushe ta zo mana, saboda babu makawa sai ta zo. Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Insha Allah wato.